Wata azzara ice wani gurin ma ya wahala, ya yi wahala. Fa Malikun afdalu man yuqalladu, sai ce Imam Malik shine mafi dacewa in za ka yi taƙalidi, kai taƙalidi da Imam Malik. Fara jaha taqalidahu, da aka yi rinjayar da cewa a je a yi taƙalidi da Imam Malik. Wa qala shaykhun, sai wani babban malami ya ce innal imama liman iltazama bi taqalidihi kan nabi ma'a ummatihi. Wani ma sai ya ce shi shugaba, liman kenan, shugaban mazhabobi, wanda ya lizimtawa makale masa kamar ya makale wa annabi ne, kamar yadda al'umma ya kamata ta makale wa annabinta ne. La tahillu mukhalafatuhu, baya halatta a saba masa. Ai ko ba haka ba ne. Shi ma Malik, ai Allah ya taimake mu, a masallacin Annabi yake koyarwa. Don haka idan aka zo da matsala sai ya ce kullum yu'khazu min qawlihi wa yurad, sai ce illa sahibu hazal qawl. Haka ya karanta da almajiransa. Kowane mutum ko gani a duniya, kowaye kowaye fa, zaka iya ɗaukar maganarsa, zaka iya ajewa, ko baka yi wa kowa laifi ba. Sai annabi shine maganarsa duka gaba ɗaya ake karɓa, inda ta tabbata ya faɗa. Shi kaɗai ne yake da wannan hususiyar. Amma duk wanda ka ga qultu qawluhu la tahillu mukhalafatu, da ya ce baya halatta a saba masa, fa mujarradu da'awan, wannan kan kawai faɗa ne, wajtihadin bila ma'rifatin, ƙoƙari ne ko ba sani. Ballahu mukhalafatu imamihi ila imamin akhara, ya samu in ya ga wata hujja a wata mazhaba ya ruga da gudu ya tafi can. Abinda aka hana, bin sauƙi sauƙi, bin sauƙi sauƙi. Kowace mazhaba sai ka ɗauko sauƙinta, ka ɗauko sauƙin can. To wannan duk wanda ya wannan ya ruguje wa kansa addini. Mai bin sauƙi, komai sauƙi, komai. Akwai abin da sauƙin dama ba naka ba ne, na Allah ne. In yayi sauƙi ka mutane sauƙi, in ya ce ba sauƙi ka ce musu ba sauƙi, ba sauƙi ka ce a babu. Ya za ka ce haka abin yake ai.
Ba da lada.
Shi sa ake so mutum ya san inda malamai suka yi ijma'i da inda suka yi saɓani. Inda suka yi saɓanin kuma ka duba wanne ne ƙauli da ya fi ƙarfi. Ba da kowane ƙauli ake fatawa ba, sai mai ƙarfi. Hujjatuhu fi tilkal mas'alati aqwa, ya ce hujjarsa a wannan mas'ala ta fi ƙarfi, sai ka bari ka koma wancan. Bal alaihi la bal alaihi ittiba'ud dalil, abin da ya kamata ka bi hujja, fi ma tabarhana lahu, cikin abin da ya bayyana a gare ka hujja ne. La kamanta mazhabal imami, gaba ga wanda kawai ya mai da bin wani imami a matsayin mazhaba kawai, ko da daidai ko ba daidai ba. Fa iza la halahu ma yuwafiqu hawahu, idan abin da ya dace da san ransa ya bayyana a gare shi, amila bihi, sai ya aiki da shi, min ayi mazhabin kana, a kowace mazhaba yake. Wa man tatabba'a rukhasal mazahib, wanda yake bin sauƙin mazhabobi, wa zallatul mujtahidina, kuma zamewa da kurakuran mujtahidai, faqad raqa dinuhu, addininsa ya siranta, yayi rauni. Wanda zai dinga bin abubuwa masu laushi, ko ina laushi, ko ina sauƙi, to addininsa zai zama yayi sauƙi. Kama qala al-Auza'i aw ghayruhu, man akhadha bi qawli al-makkiyyin fil mut'ati, wanda ya ɗauki mazhabar malaman Makka akan fatawar mut'a. Abdullahi dan Abbas har ya koma ga Allah yana fatawa akan cewa idan ka matsu zaka iya mutu'a. In ka matsu ka je gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka da gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata kuje ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi dan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta, sharaɗi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin, shine sa lokacin ƙarewa. Ai kaga duk inda muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe zai mutu? Sai ce to, sai ka ce to ni dama abin da ya kawo ni ƙasar nan karatu ne, kuma shekara 4 zan yi, don haka an ɗaura auren nan zuwa shekara 4. In na gama karatu na karɓi satifiket ɗina, to shikenan aure ya mutu. To wannan shine wanda Abdullahi dan Abbas ya ce larura, kamar yadda famanu tsura gaira bagin wala adin. Ai kaga akwai inda aka halatta maka ka sha giya, ka ci naman jaki.
Inda ba wani abinci a gurin sai naman jakin, babu wani ruwa a gurin sai giya. Kuma in baka ci naman jakin nan ko ka sha giyan nan ba, za ka iya halaka. To haka nan ka zo gurin da ba mata, kuma kai ba za ka iya aure na dindindin ba, kuma kana jin tsoron za ka faɗa zina, saboda garin duk kamar ya jujo ma jujo haka suke, kowa zindir ake ta yawo. Ko kuma kana da sha'awa, ka yi azumin Litinin da Alamun duka dai, kaga har yanzu abin bai yi ba. To sai ka ce, to ke kira waliyinki, in kira waliyina, mu zo a zauna, zo da kaina, ga waliyinki, ga ni ga ke, a ɗaura mana aure. Amma auren gaba ɗaya shekara 4 ne. To wannan time ɗin da aka sa na ƙarewarsa shine ake kira mutu'a. To shi aka soke. Abinda kawai aka cire a cikin auren mutu'a da auren dindindin shine lokaci. Bambanci kawai lokaci ne. To su kuma Shi'a ba ma lokaci ba, sai suka zo kuma da wani abin da ba ma wali, ba shaidu, wataƙila ma ba sanin iyayenta. Kawai ɗalibi ya zo jami'a, sun gamu da wata yarinya suna jami'a, su sun tura yarsu jami'a, ba su ma san ta yi auren ba. Shi kuma sai ya je shi da ita, ce mata'atuki, ta ce mata'atuka. Shi kenan sai ya ɗauko ₦1,000 ko 2,000 sai ya bata. Shi kenan, kai ka tura yarka ta tafi makaranta, ita kuma akwai wani ƙato ya aure ta, kai uban baka sani ba, ba a gaya ma ba. To kaga wannan ai me bambancin su da zina? Shine wanda BBC suka yi takarir a kai ɗin a Iraki, wanda kana sauka a airport kamar yadda ake yi a Ethiopia, kana sauka a Ethiopia zaka ga kawali ya zo maka da hotuna, "Do you want? Do you need? Do you like?" A taimaka wani irin turanci iska, saboda su hanyar samun kuɗinsu yana daga ciki karuwanci. To hakan ka sauka a Iraki da Iran kuma, nan kuma za su kawo maka, sai a kira ka gefe a ce akwai fata mutu'a, akwai karama, akwai babba, akwai yan shekara kaza, akwai kaza, ga hotuna. Sai ka faɗi hotel ɗin da ka sauka da sauransu. Akwai wani babban malamin suna ɗan ƙasar Yemen da ya taɓa yin wani rubutu, sun je taro Iran. A cikin littafinsa ya yi rubutu, da suka je taro Iran aka sauke su a wani babban hotel, sai aka nemi 'yan mata nikakku sosai. Wallahi shai na wajen shekarar 65, ya kusa 70 yadda yake faɗa a littafin. Sai aka tura masa wani wai ta ce mai gyara masa ɗaki. Ice malam, da tsufana za su halaka ni, da tsufana za su halaka ni. Da in ya kulle ɗaki ya tafi taro, sai zo ya tarar kawai yarinya ta buɗe ta kwanta a kan gado. Ta ce me? Ta ce aiko ta aka yi, ko yana da buƙata? Ya ce me yake da buƙata? Tashi ki. Allah mai sunna, sunnar da ƙarfi. Irin wannan raunaniyar sunnar ce mutum ba sai ka je yana cewa to wataƙila akwai khilaful mazhaba, sai ya fada. To kun je inda suka shigo da tsiya suka lalata komai, sai an tura maka. To kaga wannan ba shine irin mutu'ar da Abdullahi dan Abbas. To sai wani ya makale wa waccan fatawar, wanda a cikin wannan littafin Fiqh Sunna ma ya kawo. Wasu na kafa hujja da fiqh sunna. Shi fiqh sunna ai ba ta haƙiƙi yake ba, sai Sabit tattarowa yake ta yi. To wani sai ce ai ya gani, to yanzu zaka kafa hujja da fiqh sunna? Ai ba littafi ne da za shi ma ɗebowa daga wasu gurare. Wanda suka yi talifi na farko su ake kafa hujja da su, ba wanda ya kwakwaso daga wasu gurare ya haɗa ba. Wannan ba hujja ba ne. Ba za a ce mai hujja ka ce a duba fiqh sunna ba. Shi fiqh sunna ina shi kuma ya ɗauko? To wannan shine fatawar Makka. Shine ya ce in ka makale fatawar Makka akan mutu'a, kace kai ka yadda da mazhabin mutanen Makka amma a mutu'a kawai. Sannan wa kufiyuna fin nabiz, su ko mutanen Kufa idan ka sha nabiz ko da ya bugar da kai, tunda ba shine asalin kamru ba, to babu komai. Kamar dai Bahaushe ne da jiƙaƙƙiyar fura. Bahaushe fa yana shan giya fa. Kaga furan nan in ta nuku ba zuba mata ruwa ba, giya ce kawai. Bi za ka ga tsofaffin da suke shan tsohuwar furan nan, za a gansu da rigima da faɗa ko da bugaggu ne. Me to a ciki? Dama da me ake giya? Da gero ake giya. Giyan gero, giyan dawa, giyan kaza. To ka zo ka rufe da a faifai, sannan a cikin ƙwarya ne ka sa fefe ka rufe, ba iska. Wannan geron ya haɗu da nonon nan, ya yi kumfa, ya yi bori, ya jiƙu sosai, ya juye ya koma giya.
Ka kamata ya fura an te wannan kai a zubar. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ya jika nabiz, in ya jika nabiz ya sha so ɗaya, sha so biyu, sai ya zubar. In dai ba za a iya shanye shi a ranar zuwa gobe sai a zubar, saboda in ya kai kwana 3 ya tsimu yadda in ka sha sai ya canza maka ƙwaƙwalwa. To su mutanen Iraki, kamar yadda nabizi yake a gurinsu, wannan jikon da suke yi na inibi suke jikawa da dabino, sai a kwarara musu ruwa, sai a rufe, sai ya nuku ya nuku, sai a juya. To sai in ka sha sai ya dinga ɗan fusgar kanka haka. To sai mutum ya ɗauko wannan fatawar, ko kuma ya ɗauko kaga yanzu Bahaushe shi kwata-kwata bai ɗauka ma cewa shi ya ɗauka giya sai wanda aka kira ta giya, bai ganin cewa fura tana komawa giya, baya wannan tunanin, bai ma kawo shi a tunaninsa ba. To haka su ba mutanen Iraki. To sai ka ɗauko fatawan nabiz Iraƙiya ka haɗa biyu, ka ce ka yadda da Maka a mutu'a, ka yadda da Iraki amma a fatawan nabiz, saboda waɗannan biyun, wancan mace za ka je ka sadu da ita, wannan kuma giya za ka sha. Kaga kuma duk kurakurai ne fatoyin, kaga ka ɗauko biyu. Sannan kuma ya ce wal madiyina fil gina, sannan ya yarda da fatawar mutanen Madina akan gina. Akwai su ko malamai waɗanda suka yi fatawa in an ce gina, shi'ir, waƙa, aman waƙa haka ba tare da kiɗa ba, shi ake kira shi'ir. Idan an sa mata jita, ko an sa mata ganga, ko an sa mata molo, ko an sa mata kayan kiɗa, nawa muke da su a Hausa? Mu fara da na Hausan. Akwai mandiri, akwai shantu, akwai kalangu, akwai kiɗan ƙwarya, akwai molo, akwai jita, akwai garaya. Haruna Uje me yake yi shi? Akwai gurmi. Abin nan waye wannan na Jos ɗin shi me yake? Haruna Uje me yake yi? Gurmi yake shi? Shi ɗan maraya me yake? Kuntigi ko? Ba garaya ba ne, kuntigi ne. Akwai garaya. To akwai dindufa, akwai kiɗan taushi, akwai kalangu, akwai kacau-kacau, akwai dukan ƙwarya, to, eh? Akwai kotso. Sai me? Da fa ina ga akwai wani kamus da yake magana akan kayan kiɗan Bahaushe. To duk waƙar da aka sa mata ɗaya daga cikin waɗannan na da, sai kuma zo na zamani, akwai su piano, akwai su jita, akwai su kaza su kaza, wanda ana haɗa salon tafiyar waƙar tare da kiɗa. To yanzu ya tashi daga shi'ir ya koma gina'u. To wannan shi baya bari a ji darasin da ke cikin waƙar, ko da ta yaban annabi ce. To yanzu ba annabin kake sauraron mu'ujizarsa da ake faɗa ba, kiɗan kake bi. Haka in karatu ne, misali yanzu Alfiyatu bin wa qala Muhammadun huwa ibn Maliki, sai aka sa waƙa. To yanzu kai baka jin abin nan, kalamu na lafdun mufidun kastaqin wasmun wa fi'lun summa harfun lil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu an wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. To da an sa ganga, ko kuma a ɗauko wannan mai sunanta, wannan ta koyar da tajawidin nan da qira'at, Shatibiya. Shatibiya kaga waƙa ce baiti 1000 ko aka yi don koyar da ƙira'at. Amma in kana yin taka zaka ji bismillahi wane ne fin nazami awwala tabaraka rahmanan wa mau'ila ko. To in kana yi haka, kana rera ta haka da daɗi. To da an sa mata kiɗa sai ka ga yanzu ko ba darasin da ke cike ɗauka ba. Kai ko zuhudin nan da ka gani, waƙar zuhudin nan da take magana akan kitabun fihi ash'arun tujalli anil qalbi mugaffil kullu raini yuwali qawlaha na zaman wa wasaqan wani. To in ka sa mata ganga, to yanzu ta fita daga wa'azi, ta koma cashiya. Ko da ɗan Duraidu, saboda ita waƙa malamai sun mai da ita ita ce social media na da. Duk wani saƙo malamai sun yi amfani da waƙa wajen isar da shi, amma ba sa sa kiɗa. Yanzu misali malaman Ƙur'ani, ai gashi sun yi Shaɗibiya ko? Ibn Taimiyya Gashi ya yi mana aƙidarsa ko? Ga Ibnu Qayyim ya yi mana Kafiyatu Shafiya ko? Ga Qahtani ya yi mana Nuniyatul Qahtani ko? Duk wannan ai malaman aƙida ne, amma kaga sun yi amfani da waƙa wajen isar da saƙon nan. To hakan ka zo wajen malaman hadisi, ga Suwiɗi ya mana Alfiya baiti 1000 ko? Ga Iraki kafinsa shi ma ya mana baiti 1000. Sun koyar da ilimin hadisi da wannan. Sannan ka zo na hau, ga Mu'udi ya mana baiti 1000, ga Ibn Malik ya mana baiti 1000, ga Suwiɗi ya mana baiti 1000. In ka zo sarfu, ga Abdullahi na Gwandu ya yi Hisnul Rasin, shi ma baiti 1000, ya yi Miftahu Tafsir baiti 1000 ko? Ka gani? Haka in ka zo ɓangaren koyar da fiƙihu, ga Tuhufa ta Asim, baiti nawa ne? Tana koyar da alƙalai hukunce-hukuncen alƙalanci da shigar da ƙara da ɗaukaka ƙara da sauransu. Kaga shi ma a waƙe kawo ta. Ga kuma zuhudu, ga Ibn Ashur, ga Misbahu. Kai hatta Muktasar ɗinnan da kuke ganin girmansa da fatoyinsa, wani ya waƙe Muktasar ɗin gaba ɗayansa. So da wasu waƙa safi musu sauƙi. Ga na yaban Annabi, Ishiriniya, su Alburda, su Hamziya ko ga Daliya. Ai Daliya wani shehi aka wa ita. Fardun wa laysa lahu nazirun fil wara, fantafa jam'un wa tasniyatun li hadha al mufradi. Inna zujaja idza tanawala hulfata tasadda sada'atan lam tukhladi, wal ma'u yukusa bir rukudi kuduratan wa yaruqu rawnaquhu idza lam yarkudi. Malamin sai wa Ibn Nasir ya zuga shi, ya faɗi karatu da himma da ƙwazo da fita aje a fita gida a tafi a ci abin nan don ai karatu. Kaga duk waɗannan waƙoƙi ne aka yi su daga fannoni daban-daban daban. To amma ana sa musu kiɗa, sun tashi daga shi'ir sun koma gina. To wannan gina ɗin da suka ce yumbitun nifaqa fil qalb, yawan jinsa yana cirewa mutum Qur'ani. Kuma kakka gaya wa kowa ma, kai kanka ka gwada. Idan waƙa tana maka tasiri, idan tana ma tasiri, to da an sa Ƙur'ani zaka ba gurin. Duk irin daɗin nan da ake da shi na ƙurra, ka duba Malam Khalil Husarin yana karatu malam, ka ji wato kamar wani kunnen ka yana wani zauki. Ka ji Sudais malam yana zabga tilawa, ka ga Shuraim yana zabga tilawa, ka ga wato Hauzaifi yana zabga tilawa, ka ga wato Sadiq Munshawi yana zabga tilawa. Ita kanta ƙira'an ma ƴan ƙasa ƙasa ce. Akwai Hijaziya, 'yan Hijaz su ne 'yan Khalij, Makka, Madina, wannan yankin. Ƙira'o'insu su kuma sautinsu daban yake, 'yan Hijaz. Sannan kuma akwai Misrawa, su ne su Khalil Husari, su Munshawi, su Kali abin Abdulbaki, Abdulsamad, su ma kuma nasu na gama daban. Sannan ka zo ɓangaren Sudan, za ka ji na gama su ma daban. In ka je Morocco, za ka ga na gama su daban. Mu ma nan ka zo alaramominmu, ka zaɓi Malam Yahuza Bauchi da alarama Ahmad Suleiman, da alarama wannan na Katsina abin nan za ka to in ka ji nasu su ma za ka ji mu ma tamu na gama ce da irin kuma sautin da daɗin. To duk wannan idan kana jin waƙa sai ka daina jin daɗinsu in dai mai haɗe da kiɗa. Shi yasa mu a Hausa ne ba ma iya waƙa, duk muke waƙa ta Larabcin ma waƙa muke kiranta, mai kiɗan ma waƙa muke kiranta. To ita mai kiɗa ita ce take girgiza jiki, to saboda daɗin kiɗan. To wannan daɗin kiɗan kuma in ana karatun Ƙur'ani shi kuma ba a kiɗa. Shi yasa wasu ƙasashen da kiɗan ya musu kiɗa, har Ƙur'anin ma suna masa kiɗa. Ƙwarai, na ji wani gari a nan wajen nan ɓangaren nan, na ga ana ƙurhuwar lahu da talle. Kai ka ji cikin da ke ƙurhuwar lahu da talle, ƙul huwallahu ahad Allahu sa, saboda ba sa jin daɗin Ƙur'anin sai an haɗa musu da talle. To sai mutum ya ɗauko fatawar waɗannan su kuma akan gina suka yi sujuzunsu. Wa shamiyina fi ismatil khulafa, sannan ya ɗauko fatawar mutanen Sham akan cewa khalifofi ma'asumai ne, duk wanda ya zama shugaba zama ma'asumi, duk abin da ya komai ya dama sai an sha.
Su kuma mutanen Sham, su kuma inda suka yi shuzuzi kenan, cewa shugaba kawai kamar yadda ake bin annabi haka ake bin kowane shugaba. Ba za la yus'alu amma ya fa'al, ba za a yi man nasiha ba, za a yi man gyara ba. Ko da wanda Ahlus sunna sun ce gyara akwai na fili, akwai na ɓoye. Amma zahabin mu na Ahlus sunna, gyara ba a yin sa a fili, don ba wanda zai karɓi gyara a fili. Kowa zai ga aka masa gyara a fili an wulaƙanta shi, sai dai a je gabansa. To kuma su tsoro suke, in sun je gaban nasa ba sa iya faɗa. Zai iya faɗa kan mumbari ku kabbara, amma in aka gwamna ce zo, abin nan da ka maimaita a mumbari, gani ga ka maimaita mu. Ta ce, "Your Excellency, Allah ya ƙara ma daraja, Allah ya taimake ka." Ya ce, "Me ka faɗa a mumbari? Gaya mu abin da ka faɗa a mumbari, tunda ni kake so ka gaya wa, kuma ka je ka faɗa kan mumbari. Gani, zo ka gaya mun, zauna a nan, duk abin da kake so gaya mun." To shine asali Ahlus sunna jarumai ne. Kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, ba indal minbari ba, inda sultan ba, inda miziya ba. Ahlus sunna sun ce ka ai nasiha ga shugabanni akan mumbari, ka ai nasiha ga shugabanni a gidan rediyo. In dai abu ya safi shugaba, to tafi ka je ka same shi. In kai jarumi ne, in ka isa, je ka ce shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah. Da har da gani sai kai sai Allah, ka ji tsoron. Kakka tambayi mota, kakka tambayi gida, kakka in ka gama ma nasiha aka ce to akrama kallah, ga dan wannan kuɗi mota cawa. Alhamdulillah. Ai ba a haɗa nasiha da kuɗi aka a bashi. Abin da ya kani kawai in gaya ma gaskiya, saboda nauyi ne Allah ya ɗora maka, Allah kuma ya taimake ka. A yi addu'a a tashi. To goban ka ce za ka zo, ba zai yadda ka zo ba. Sai ta shauki ba ci kai, ai na ga malami na Allah. Wato ya zo ya zuba nasiha, ya zuba nasiha, ya mun wa'azi sai da na kuka. Kuma na kawo ɗan abu masarufi na bashi, ya ce a ba abin da ya kashi kenan ba, riƙe abu. To gobe sai gan shi a gidanka kuma. Sai wani abu ya taso ka ce, a gafata malam, ana neman ka a fadar shugaban ƙasa ko fadar gwamna ko ciyaman. Ka ce a rannan da nake da buƙatar sa na gan shi, yanzu shi da yake buƙata ta shi ma ya zo mana. Me matsala dan ya zo gidan malam? Ni na je gidansa? Ni na je gidansa, shi ba zai zo gidana ba? Ku ce ya zo. Sai to gashi nan. A gaya masa, ce a to ai ba sauƙi, ku je ku yi ina ne gidan malam ɗin, mu je. Sai ku ga wu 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 an zuwa. Ki shiga soro ku zauna ku gana. Ku gama gana ka gaya masa, ce to na gode, tashi tafi. Zai ce a kuka yi da shi? Ka ce me naka a ciki? Aga yana tafiya a ce a karama kalla, mun ga mai girma gwamna ya shigo gidanka ɗazu, me kuka yi? Ka ce me naka a ciki? Ni da shi muka yi. Me to me naka? Mu fayi me a rediyo mana, mu so muke kaji. Ka ja bakinka ka shiru kawai. To kaga wannan shine Ahlus sunna suka ce shi yake kashe fitina. Amma duk wanda giyan mulki ta buge shi, yan sanda na hannunsa, sojoji na hannunsa, tsaro na hannunsa, ga kuma mulki giya ne, a buge yake, sai ya bubbuge kamata ran zai gano wa ya bubbuge. Sai ka zo kuma kan mumbari ka faɗa, to sai kuma wani ya zagaya ce wallahi ranka da wannan ya ci mutuncin wallahi. In ka samu wani munafikin ma don ya haɗa ku faɗa, zuwa zai fashe da kuka. Sai bai faru wai a rasa inda za a ci mutuncin kawai sai a mumbari, inna lillahi. Ai ta ziga shi, sai ai ma famfo, shi kuma sai ga a to wai waye wannan ne ma, waye wannan ne ma? Wasu malaman ne fa za su je su ziga a kace kace da kai, zai su fashe da kuka. To ka ba su da, amma shi da shi kuka shiga kuka yi magana, su babu san me aka yi ba. Za ka sai aka ce kowa ya tashi ranka daɗe, to da ba na son kowa ya ji. Ka gama ce yaya kuka yi? Ka ce tambaye shi. Ashe kaga ba ƙaramin fiqihun Ahlus sunna suka yi amfani da shi ba wajen yi wa shugabanni nasiha a ɓoye. Ba ƙaramin sirri ne a cikin wannan ba, shine sirrin cin nasara Ahlus sunna. Kaga ƙasashen su fitina ba ta tashi da rigingimu da kashe-kashe da zanga-zanga da faɗace-faɗace, saboda shi shugaba a fusace yake. Ko mafi yawan waɗanda suke mutane shugabanci ba su da ilimin addini mai zurfi, kuma mulki ziga gare shi. Duk kowace kujera ma sai ka samu masu ziga, balle mulki. Ziga ka za a yi ta yi, a ta ziga mutum, a ta ziga mutum, ya zo ƙarshe ya fahimci kuskurensa. To kun ga mutum ya haɗa wannan fatawar, sai ce faƙadi jama'a sharra To ya tattara dukkan sharri. Fatawa nawa ce? Hudu. Ka ɗauki fatawar mutu'a a hannun malaman Makka, ka ɗauki fatawar nabizi, tsimammiyar giya, a hannun malaman Kufa, ka ɗauki fatawar jin kiɗa da waƙa a hannun madaniyin, ka ɗauki ismatul hulafa a hannun shamiyin, ka ce kai wannan shine mazhabarka. To duk sharri gaba ɗaya ka haɗo shi ka ɗora kanka. Wannan maganar shi aka faɗe ta, wannan malam ya fi shekara 700 da rasuwa, bai ma san za a yi Najeriya ba ya faɗi wannan. Ya ce in kai ɗauki wannan ga sharrin da za ka haɗa. Waka zaman akhadha fil buyu'i, to ma bai ƙare ba, fil rabawiyya bi man yatahayyalu alaiha, ko mutum ya ɗauki fatawar ciniki na riba ga wanda yake wayo. Duk bankunan nan da ake cewa bankunan musulunci duk wayo ne, ba su da bambanci da na riba, kawai wayo suka yi. Yanzu misali duk gaba ɗayan su ko duk na duniya gaba ɗaya, ka gane, idan ka zo a na riba ka ce a baka rancen 100,000, sai su ce za ka kawo 110,000. Wannan shine na riba. Su kuma waɗancan sai su ce to me za ka siya da 110,000? Sai mu siyo maka shi a 110,000 ka kuma sai ka ba mu 100,000.
Sai ba da ɗari ɗin. Sai a siyo ma ɗari ya ba da 10.
Yawwa, sai ba a siyo ma 100 ya ba da 10. Nan kuɗin za su baka ka je ka siya da kanka. Su kuma wancan su ce sai dai su je kasuwa su siyo maka su baka. Tawili ne, tawili ne kawai. Saboda dai wannan bashin da Allah ya ce a bayar dan Allah ba wanda zai baka. Ina gaya maka gaskiya, saboda Allah ya ce a baka bashi don shi. To yanzu kuma an daina aiki don shi. In ɗauki 100,000 in baka ka je kai buƙatunka ka dawo min da 100,000, shine bashi. Duk wata fassara da aka wa bashi in ta fice wannan ba bashi ba ne. In ina jin tsoron ba za ka da shi ban ce to kawo jingina, ka ce to ga jingina. Sai wannan jingina ma ba za ka amfani da ta ba in dai ba mai rai ba ce. Sai mai rai ce, kama akuya ce ka bani kar ta cinye min dusa, ni ma in dinga tatsan nona. Ko jaki ka bani sai in dinga, tunda zai ci min kara sai in dinga hawa. Amma idan abin da ka bani baya buƙatar ci ko sha, sai in je in ajiye shi in kulle. Wannan abin da Bahaushe yake cewa an baka rigar jingina ka sa, wai ko da kwalar ce ta rage in ya da kuɗi ka bashi kwalar, wannan ya saba musulunci. Jingine ta jingina, ai dama jingina shine ka jingine bashin da in bai kawo ba sai a siyar da wannan abin a biya ka kuɗinka, kuma dama abin sai ya fi kuɗinka kafin ka bayar. To wannan shine bashi. To shi kuma na biyu sunansa ƙirada ko mudaraba. Mudaraba kuma ba abin za a sai maka ba, kuɗi za a kawo zunzurutu. Don Malikiya sun ce yin mudaraba ma da kaya ma bai halatta ba, sai da kuɗi zunzurutu a baka ka je kai ka sai abin da kake so. In ka ci riba a raba, in ka faɗi a raba, in ka yi asara ta shafi mai kuɗin, ka ci riba ko biyu. Algunmu wal gurmu kenan, algunmu ma algurmi. To ba bankin da zai yadda da gunmu ma algurmi. Banki bai yadda da wannan ba. Banki in ka ɗauki ka karɓi kuɗin banki, abu huɗu ne zai faru, amma ɗaya suka yadda da shi su. Za ka ci riba, to da su a ciki. Za ka mai da kuɗinka, babu su. Za ka faɗi, babu su. Za a yi asara ya ƙare, babu su. Kuɗin suka ƙare gaba ɗaya ma a gurinsu kuɗinsu na nan. Kuma wannan kuɗin da ya ƙare sai ka biya, kuma duk da sun ƙare to za su ci gaba da ƙaruwa. Shi sa Allah ya tsine wa riba, saboda wasu ne za su shiga inuwa su turo mu rana, mi ta wahala, mi ta wahala, ko muna tura musu kuɗin. Su siye gidajenmu, su karɓe gonakinmu, su karɓe kamfaninnikanmu, su karɓe takardun gidajenmu, su kuma kwaɗar da su da arha. Shi sa Allah ya tsine wa riba. Duk ƙasashen da suka ɗora al'ummarsu a kan riba za ka ga cewa mutane suna ta intihari, suna kashe kansu. A ƙa'ida ba a sayan jin daɗi lokacin sa bai ba, amma a tsarin riba ana yi. Yanzu kai baka isa ka mallaki gida ba, haka kama haya ba, ba ce sai ka yi gida, sai a ce zo, ya kamata a ce kana da gida 4 bedroom. Ce to ya ba ni kuɗi, a ce za mu baka ka biya mu a shekara 20.
Kana cikin gida amma shekara 20 zaka kana biyan gida. Shiga ka biya ma shekara 20. Ba ni da mota, su ce ba matsala. Ba ka da mota, ba matsala. Ga mota ita ma shekara 20, shekara 10 ita kuma. Sai a ce, sai ka ce to ba ni da kaza, sai a ce kaza, sai ka ga ka karɓi kayan alatu. Sai a ce to nawa ne albashinka? Sai ka ce 100,000 ne. A wace ma'aikata? Ka za su ce to shi kenan, yanzu za mu je ma'aikatar mu karɓa wannan 100,000 ɗin taka, mu dinga tura maka canjin. Ka dinga aiki, mu za ka dinga ba mu 60 a cikin ɗarin, masu mota za ka dinga ba su 20 a cikin ɗarin, masu kayan ɗaki na za ka dinga ba su 10 a ciki, saura 30. To sai ka fita da 30. 30 ɗin kuma sai wasu su zo su ce mu masu inshora ne, ta yawa gidan can da ka siya kuma ya gobara, ba mu 30 ɗin, in kai asara ma biya ka. To kun ga matsalar kenan. Wa fi talaqi, haka nan sai ɗauko mazhabar saki kuma. Mazhabar saki kuma ya ɗauko wata mazhaba da suke ganin ya wani malami ya littafi cewa kusan ma duk sakin da aka yi a duniya bai ba, saboda ko ka yi fushi ne, ko ka ɓata rai, ko ka shi ya ci zero saki sai kana dariya.
Ba da lada.
To ya ɗauko matsalar saki ya haɗa da wannan, kaga biyar kenan ko? Wani kahit tahlil liman tawassa'a fihi, da kuma sakin me ake kiransa, auren kisan wuta. Akwai wanda ya ce ai ba komai, sai mutum saki matarsa saki ɗaya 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 uku, sai ta yi ta samu ta ce kaga zan baka 500,000 za ka aure ni, sati guda ka sako ni koma gidan mijina, an gama hajiya. Shikenan ta ba mutum ta ce sadakin ma ni zan bayar, ta baka sadaki, ta baka 500,000 naka, ka zamo ɗan akuyan aro, ɗan akuyan haya, ɗan akuyan haya. Shikenan sai ku zo ku sadu da ita sau ɗaya, sai ka sake ta, sai ta koma gidan mijinta. To akwai wanda yake ganin hakan ma ya halatta, ko shi mijin ya kirawo wani ce kai na yi gangance na saki hajiya saki ɗaya ɗaya uku, ina so da Allah ka je ka aure, tunda malamai sun ce sai an yi aure, to a je a yi, ka je ka aure ta, an gama alaji, ga wannan naka ne, wannan kuma na auren ne. To wannan duka auren bai ba. To wani sai ce a je a yi, shine wayo. To wani ya ɗauki wannan mazhabar. Wa shibihi zalika, malaci suna nan da yawa irin waɗannan fatoyin waɗanda suke ba su da ƙarfi. Faqad ta'arrada lil inhilal, ice wanda ya shiga wannan tsarin to ya bijirar da addininsa wajen yana tsinka shi, yana warware shi, kamar tufkakken abu ne sai kake warwarewa, addinin ka warwarewa yake yi, saboda ka tara sharri gaba ɗaya sai addinin ka ta warwarewa. Fa nas'alullaha al-afiyata wat tawfiqa. Malace mu dai muna roƙon Allah ya tsare mu ya kuma ba mu dacewa.
Amin. Ba da lada.
To nan za mu tsaya. A kuma yau to ina ga mun tsawaita yau, sai mu bar tambayoyi.
Ba da lada.
Eh, subhanakallahumma bihamdika nashhadu.